Babu wani abu zaka an riga an ƙare mulki za a yanzu, ba siyasa ba. Idan ka ji ana batun zan zo in yi da kamfen ko zan zo in yi wanka, to ana cikin marra ta siyasa. To yanzu ba siyasa ce akai ba. Da kowa da kowa ka zo ka ba a hana ka zo ka ba da shawari da za a ci gaba, ba a hana wannan. Ƙofa buɗe take gare shi, ko ɗan wace jam'iyya ne ya zo ya ba da tashi gudunmawa a shawarance idan dai jiha yake nufi. Saboda haka wannan a shirye. Amma dai a ce a zo a yi mu'amala ta siyasa, kuma siyasa ta ƙare, sai na shekara 3 bayan an ƙara mulki in za mu sake dawowa fagen fama da mu.
Amma kalmar ba ta masu daɗi.
Eh to.
Na cewa ba an san 'yan wanka.
Ka san alhamdulillah, wato al'amura ne waɗanda aka saba da su a gidan siyasa, ko kuma aka shikka ko kuma aka gina ita Zamfara akai. Za ka ga wasu ba sai sun gama wahala sun kafa gwamnati, sai ka ga wasu can from nowhere sai ka ji ana cewa ai sun taimake mu a sirce da sauransu. Ni a siyasance ban taɓa ɗaukar wannan taimako ba. Duk mutum zai taimake ka, to ya hito fili shi taimake ka. Al'amuran gari hannun Allah suke. Duk mutumin da ya zama yana tare da gwamnati, ya ci amanarta, ya dinga kawo maka sirrinta, to kai idan ya tashi maka bala'in zai maka sai ya wanda ya can. Saboda haka ni gaskiya ba abu ne wanda ya cika yadda ko aminta da shi ba. Idan ka taimake ni a ɓoye, to in ma har zan taimake, to zan taimake ka a ɓoye. Amma dai ba zan yadda in hito da kai faro cikin gwamnati ba in ce wai in taimake ka. Ni gaskiya yana cikin abin da ban
To amma wasu kuma suna cewa kuna tsoron 'yan wanka ne, ba wai ma'ana kila role ɗin da za su zo su taka maybe kila su fi ku. Kana ganin wannan ba magana da suke yawo da ita ba haka ba ne ba?
Ya za ka ji tsoron?
Kamar kuna son ku yi
Ya za ka ji tsoron da ka zaɓe? Ya za ka ji tsoron sa ta ina da ya fi ka mai koko da zai gwada maka ne? Babu wani tsoro cikin wannan al'amari. Al'amari ne na gaskiya, al'amari ne tabbatar da amana bisa ga waɗanda suka biyo ka suka wahala tare da kai. Ba a ce ba a da kuwa ba, abinda ba a da kai gwamnati, amma siyasa idan tashi za a zo da kuwa. Kamar yadda na gaya maka, da an ƙara zaɓe to siyasa ta ƙare. So abin da ya sa har mutane suka damu da wannan abubuwa, gwamnatocin da suka gabata baya da radda an haka kuma siyasa suka yi har ƙarshen mulkin su, shi yasa duk aka samu rashin ci gaba, shi yasa aka samu lalacewa taɓarɓarewar al'amura. Siyasa kowane abu yana nashi lokaci. Ita siyasa tana da lokaci na yi shi kuma
Mu kallon mu da sauraron mu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kamar yadda muka ba ku sanarwa a tun shekaran jiya, inda muke ci gaba da ziyartar shugabannin jam'iyyar PDP na jihar Zamfara wayanda suka yi gwagwarmaya kafa wannan gwamnati ta sabon zababben gwamnan jihar Zamfara. Kamar yadda kuke gani, muna ansa bakuncin Alhaji Kasimu Sani Shantalin Ƙauran Namoda, wanda jigo ne a jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. Ranka yadda, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri na Harshenka Alƙalinka.
Assalamu alaikum.
To ranka yadda, ka al'adar wannan shiri, kasancewa wannan lokaci ne na shagulgulan sallah bayan an gama watan azumin Ramadan, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara bisa ga ganin wannan babbar sallah, ma'ana Idil Iftar? Bismillah.
Alhamdulillahi, ba saƙon zama aika illa sako na godiya ga Allah subhanahu wataala bisa ga wannan ni'ima da yamma muna na ganin ƙarshen watan Ramadan. A wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce da dukkan bawa wadda gwada mashi karsanta yayi godiya. Saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna muna ƙarshen wannan wata na Ramadan, kuma muna kira ga al'umma darussan da muka koya cikin wannan wata su zama abun riƙewa da koyi gare mu har zuwa wani watan Ramadan insha Allah.
To kasancewa kana ɗaya daga cikin jigajigai a jam'iyyar PDP, kuma kwatsam sai mun ga sunanka yana yawo a kafafen yada labarai, inda kana ɗaya daga cikin waɗanda za su anshi mulki ga hannun jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar ku ta PDP. A lokacin da ka ga sunanka a wannan kwamiti na transition committee, ya kaji?
So alhamdulillahi, a duk lokacin da ka ga sunanka ɗaya daga cikin wasu al'umma wanda aka ce an zaɓo, dole kuma Allah godiya, saboda cewa an dibi cancanta ka ko kuma irin gudunmawar da ka bayar Allah ya sa aka zaɓo ka. So dole mutum ya godiya, kuma dole mutum ya ji daɗi, kuma dole mutum ya shirin bayar da tashi gudunmawar da ake tuhumar zai iya bayar da wa shi yasa aka cikin wannan tsari.
To kasancewa ita irin wannan an san mulki, ko da ma za ka ga akwai cece-kuce, ma'ana kila abubuwan da kila ba a yi daidai ba ko a yi daidai, shin za a ja layi ne kawai a ci gaba da aiki ne, ko dai akwai wasu ayyuka da za ku yi a ƙarƙashin ƙasa?
So alhamdulillahi, duk lokacin da aka ce an baka aiki, an baka amana. A duk lokacin da ake baka amana, za ka yi ƙoƙari ka sauke wannan amana. Duk lokacin za a baka aiki, za a baka tsari da yadda ake son ka yi aikin, Da abin da ake son ka fito da shi a cikin aikin, to kai kuma ya rage gare ka abun nan tsakaninka da Allah. Wannan aiki ba na zaɓaɓɓen gwamna ba ne, ba kuma na cin mutunci zuwa gwamnati za ta yi ta ba ne. Aiki ne za a wa al'ummar jihar Zamfara, domin su da suka zaɓi wannan gwamnati kuma su suka zaɓi waccan gwamnatin. Saboda haka dole a zauna a diba menene alheri ga ita al'umma ta jihar Zamfara gaba ɗaya, su za mu aiki ba wani za mu aiki ba.
To kasancewa wannan kwamiti dai an fitar da shi, kuma mun ga wasu ɓangarora suna nuna ma'ana, zan iya cewa kamar complain, ma'ana suna ganin kamar ba a musu daidai ba. Wasu suna tunanin su ga sunayensu a wannan wuri amma ƙarshe ba su gani ba. Wannan abun ya haifar da cece-kuce, amma ya kake ganin wannan abu? Duk da yake mun san akwai wani list wanda zai fito kusan kila kuma su za su yi ayyuka a ma'aikatu, ƙarshe kila a baku ku kuma daga baya ko ba gwamnati. Amma me zaka ce game da wayannan abubuwa?
Alhamdulillahi, ni ban ɗauki wannan wani abu ba, domin shi dukkan al'amari bai yiwuwa ce kowa da kowa sai yayi. So kuma ban ɗauki ainihin wasu mutane a ka san shi duk al'amari ya zo ba za ka rasa tsegumi da na wasu ɓangarora ba, wanda ma ake tuma su yawan ba su suka yi shi ba, wasu ne can na daban za su dinga ƙirƙiro abin suna ganin kamar bai dace ba ko bai kamata ba. So wannan gaskiya ni ban ɗauke shi wani al'amari ba. A duk lokacin da aka ce za a yi abu, to wasu ɗaiɗaiku za su zo su yi shi, ba yiwuwa a ce duk gaba ɗaya al'ummar jihar Zamfara suka yi wannan gwagwarmaya su za su zo su yi wannan aiki.
To amma 'yan siyasa ƙwararri ire-iren ku da sauransu ba mu ga sunayensu ba, sai muka ga daktoci, profesoshi, wasu ma suna complain from nowhere an ɗauko wasu, kuma ga al'adar jihar Zamfara ba a saba ganin irin haka ba.
Dole wasu su ɗauki wasu. Eh, to alhamdulillah, abin da ke son in nuna shine ka san idan canji dole a samu canje-canje da tsare-tsare daban da yadda aka saba. To ka san shi dan adam bai cika ansa canji nan take ko cikin sauƙi ba, dole sai ya kawo wani abu. Saboda haka babu wani abun cece kuce ganin cewa an ɗauko wasu professors ko wasu doctors ko menene sauransu. Ko da ma asali shi irin wannan tsarin karɓar tsarin mulki yana da kyau a samu mutane ƙwararri wanda su goge cikin aiki, domin aiki ne za a je a ansa bisa ga wasu aka ya suka yi aikin nan da aka ba su amana, shin sun yi aikin nan daidai ko ba su yi shi daidai ba. So idan ba a samu wanda suka ƙare suka goge ba ciki, to ba za a gano abin da ake son a gano ba. Saboda haka ita al'ummar ta jihar Zamfara ba za ta amfana ba bisa ga abin da ake son a gane. So wannan shi yasa ga an zaƙuro mutane fitattu, gogaggen ma'aikata, an sa su cikin wannan lamari. Kowa da inda ke ba shi gudunmawa ga abin da shafi sha'ani na mulki, wani ɓangare na siyasa, wani ɓangare na aiki, wani kowa da inda Allah ya ba shi baiwa da hikima kuma zai ba ta shi gudunmawa. To saboda haka mutane su bar ganin kamar wani abu sabon abu ne, ba wani sabon abu ne, haka abubuwa suke kuma haka suka dace a yi su. Ya ga irin wannan ne sabanin abin da muka hito can, sai a ɗauki wanda bai ma san abin da aka yi ba a ce an sa cikin wannan abu. Saboda siyasa tana son tsari kuma tana son a tsarkake ta bisa ga yadda muka sabo da ita sauransu. Wannan ina ganin shine mutane suka ganin kamar cewa bakon abu ne ko sabon abu ne wanda ya shigo gare su, amma ba sabon abu ne, haka ya kamata a ce an yi shi, a dibi mutane ƙwararri waɗanda sun san abun nan za su yi abun nan domin a hitamar ita wannan jiha mafita bisa ga halin da aka tana ciki.
To mun ga yadda gidanka yake an san baƙuncin mutane a sassa daban-daban a faɗin jihar Zamfara. Kuma mun san ba nan ka yi sallah ba, ka yi sallah ne a garin Ƙauran Namoda. Amma kwatsam daga dawowarka irin yadda muka ga 'yan wayannan suka zo, wayannan su fita, 'yan wayannan su. Shin menene sirrin wannan abu?
To alhamdulillahi, ba wani sirri ba ne ko wani al'amari, abubuwa ne guda uku duk wanda bai da su, musamman ɗan siyasa, to ba zai samu irin wannan al'amura ba. Duk wanda baka sama da kyakkyawan mu'amala da hulɗar jama'a ba, ba za ka samu haka ba. Duk wanda baka za ka samu zai samu dama kuma ya ƙi taimako na tare da shi ko kuma wanda suka hulɗa tare da shi, ba za ka samu haka ba. Kuma duk mutumin bai da hankuri kuma ba za ka samu haka ba. Domin hulɗa da al'umma na siyasa, to dole sai ka yi haƙuri, domin za ka hulɗa da mutane daban-daban, da jahilai da wawaye da wa da wa. So idan ba yi haƙuri ba, to ba za a cimma irin wannan nasarorin ba. Saboda haka ba wai wani sirri ba ne wannan abubuwa ba, wasu halaye ne wanda duk Allah wanda Allah ya azurta da su, to za ka isko irin wannan al'amari gidan shi ko da yaushe.
To jam'i abu na kusa da ƙarshe, jam'iyyar APC a jihar Zamfara yanzu haka ta garzaya kotu inda take ƙalubalantar wannan nasara da kuka samu. Ma'ana kun yi amfani da jami'an tsaro, kun yi amfani da BVAS, ma'ana akwai ƙuri'un da ya dace a sa masu amma a ƙarshe an canza result ɗin, an yi amfani da wasu ƙuri'u da ake ce ma BVAS. Yanzu kana ganin ba barazana ba ce ba a jam'iyyar ku ta PDP daga karon farko daga shirye-shiryen an san mulki a nan?
Alhamdulillah, wannan ba barazana ba ce, wannan abu ne wanda APC ta saba, kuma abin kunya ma ne a ce jam'iyya mai gwamnati ta haita ya waɗannan kalamai na cewa an mata magudi ko an mata abu. Al'umma alƙalai ne, sun san abin da ya faru kuma sun san abin da aka yi a cikin jihar Zamfara. To saboda haka ni zuwa wannan kotu ban ɗauke shi ga wasan yara ba. Sannan kuma alhamdulillah mutane ne ke iza wasu daga cikin jagoran nasu. Idan ka dibi mai girma gwamna Muhammadu Saleh, jawabin shi na farko ya jawabi ne mai tauhidi na yadda da ƙadduri da yadda abin da Allah yi. Amma kwatsam Daga baya, bisa ga wasu daga cikin suka iza shi ko kuma wasu abubuwa da sauransu, sai kuma al'amura suka zo suna son su sauya, suna son su sa shi wani layi na daban. Saboda haka mu ko ga jikinmu ba mu je wannan zuwa ƙara don shirme ne, hauka ce, ban san ma da zan danganta wannan al'amari ba. Saboda haka kowa ya san da gudanar zaɓe. Duniya ta faɗi ba jihar da aka yi zaɓe mai fi inganci irin jihar Zamfara. Al'umma su suka fito suka yi wannan canji. Saboda haka batun ka ce an ma maguɗi kana da gwamnati, wannan ai batun mata su ba alaji. Saboda haka muna fatan alkhairi ga wannan ɗan takara namu, yadda al'umma suke mai kyakkyawan zato. To Ubangiji Allah ya sa mu ga fiye da haka. Yadda shi kuma yake da ƙudurora masu kyau ga al'ummar jihar Zamfara, Allah ya sa ya da haka. Kuma ina kira ga al'ummar jihar Zamfara waɗanda suka hito muka yi da dage, muka ba da lokuta da addu'o'i, muka roki Allah, kuma Allah ya ba mu nasara. To yanzu muke da lokacin ƙara mashi addu'a, yanzu yake da buƙatar addu'a, saboda dukkan jihar al'ummar Zamfara sun ɗinke wuri guda, kuma shi zai jagorance su ya kai su maciranta. Saboda haka mun san irin haɗurra da abubuwan da a cikin abin da shahi sa'anin mulki na siyasa. To saboda haka muna kira ga al'ummar jihar Zamfara da su ci gaba da taimaka wannan bawan Allah da addu'a. Allah ya sa shi su gama lafiya, kuma Allah shi tsare shi duk wani tuntuɓe da ake samu cikin harkar mulki da duk wata matsala da ake fuskanta a cikin abin da sha'ani na mulki.
To cikin minti 2, kasancewa ga al'adar siyasar jihar Zamfara, idan Allah ya baku nasara ko kuma ya bani nasara, za ka ga wasu suna dawowa a tafiyanku, ma'ana wanka. Za ka ga mutane na ta zuwa daban-daban waɗanda ƙila ba da su aka yi wannan gwagwarmayar ba, amma ƙila saboda capacity ko integrity na gwamnatin ku ya sa su zo su ga sha'awa. Shin akwai an san 'yan wanka da za ku yi koko dai ba yanzu ba ne ba, koko ya tsarin ku yake?
Alhamdulillah, jagoran wannan tafiya shi zaɓaɓɓen gwamna ya riga ya jawabi kuma ya ba da wannan amsa. Ya ce ƙofa ta buɗe take anshi kowa daga ran Juma'a ana gobe zaɓe. Amma daga wannan rana ya rufe, kowa ya tsaya wurin shi a ci gaba da gwamnati sai bayan shekara 3 sannan a dawo kuma a ci gaba harkar ta siyasa. Domin Harkar siyasa ta ƙare.
yanzu ba maganar wanka ke.
Idan ka ji ana wanka, ana harkar siyasa. To yanzu an yi zaɓe, gwamnati za a yi, al'umma za a fuskanta bisa ga alƙawulla wanda aka musu da kuma bisa ga halin da aka cinkaye suna ciki, wanda za a taimaka a hito su daga wannan al'amari. Ba harka ce ta siyasa ba.
Yau duk yadda mutum yake son ya ba da gudunmawar shi, kila yana da wani tunani ko wani ilimi ko wani basira.
Babu wani abu za ka an riga an ƙare. Mulki za a yanzu, ba siyasa ba. Idan ka ji ana batun zan zo in yi da kamfen ko zan zo in yi wanka, to ana cikin marra ta siyasa. To yanzu ba siyasa ce akai ba. Da kowa da kowa ka zo ka ba a hana ka zo ka ba da shawari da za a ci gaba, ba a hana wannan. Ƙofa buɗe take gare shi, ko ɗan wace jam'iyya ne ya zo ya ba da tashi gudunmawa a shawarance idan dai jiha yake nufi. Saboda haka wannan a shirye. Amma dai a ce a zo a yi mu'amala ta siyasa, kuma siyasa ta ƙare sai na shekara 3 bayan an ƙara mulki in za mu sake dawowa fagen fama da mu.
Amma wa kalmar ba ta masu daɗi.
Eh to.
Na cewa ba an san 'yan wanka.
Ka san alhamdulillah, wato al'amura ne waɗanda aka saba da su a gidan siyasa ko kuma aka shikka ko kuma aka gina ita Zamfara akai. Za ka ga wasu ba sai sun gama wahala sun kafa gwamnati, sai ka ga wasu can from nowhere sai ka ji ana cewa ai sun taimake mu a sirce da sauransu. Ni a siyasance ban taɓa ɗaukar wannan taimako ba. Duk mutum zai taimake ka, to ya hito fili shi taimake ka. Al'amuran gari hannun Allah suke. Duk mutumin da ya zama mutum yana tare da gwamnati, ya ci amanarta, ya dinga kawo maka sirrinta, to kai idan ya tashi maka bala'in zai maka sai ya yi wanda ya can. Saboda haka ni gaskiya ba abu ne wanda ya cika yadda ko aminta da shi ba. Idan ka taimake ni a ɓoye, to in ma har zan taimake, to zan taimake ka a ɓoye. Amma dai ba zan yadda in hito da kai faro cikin gwamnati ba in ce wai in taimake ka. Ni gaskiya yana cikin abin da ban
To amma wasu kuma suna cewa kuna tsoron 'yan wanka ne. Ba wai ma'ana kila role ɗin da za su zo su taka maybe kila su fi ku. Kana ganin wannan ba maganar da suke yawo da ita ba haka ba ne ba?
Ya za ka ji tsoron ya za ka ji tsoron da ka zaɓe?
Kamar kuna son ku yi
Ya za ka ji tsoron sa? Ta ina? Da ya fi ka me koko da zai gwada maka ne? Babu wani tsoro cikin wannan al'amari. Al'amari ne na gaskiya. Al'amari ne tabbatar da amana bisa ga waɗanda suka biyo ka suka wahala tare da kai. Ba a ce ba a da kuwa ba, abinda ba a da kai gwamnati. Amma siyasa idan tashi za a zo da kuwa. Kamar yadda na gaya maka, da an ƙara zaɓe to siyasa ta ƙare. So abin da ya sa har ga mutane suka damu da wannan abubuwa, gwamnatocin da suka gabata baya da radda an haka kuma siyasa suka yi har ƙarshen mulkin su. Shi yasa duk aka samu rashin ci gaba, shi yasa aka samu lalacewa taɓarɓarewar al'amura. Siyasa kowane abu yana da nashi lokaci. Ita siyasa tana da lokaci na yi, shi kuma mulki yana da nashi lokaci. Da lokacin aka samu mulki, to a fuskanci mulkin nan da al'umma. Ita siyasa a ji ta gefe sai lokacin ta zo a yi ta.
To ƙarshe cikin minti 1, fatan ka ga al'ummar jihar Zamfara.
So alhamdulillahi, ina wa al'ummar jihar Zamfara fatan alkhairi bisa ga wannan alkhairi suka noma ga Allah kuma Allah ya ba su.
Duk abin da haka ka nema ga Allah kuma Allah ya baka, to kawai Allah kyakkyawan zato, Allah zai tabbatar ma da ma da abin da kake tsammani. Saboda haka ko shakka babu mun san wannan bawan Allah ya zo da ƙudurora na kawo ci gaba, musamman abin da shahi tsaro, domin ita abin matsalar shahi jihar Zamfara. So mun san baya da abin da ke damun shi irin wannan al'amari, kuma da wannan al'amari ya kawo, mun san cewa dukkan sauran nau'o'a na ci gaba Zamfara insha Allah za a samu sabuwar Zamfara a ƙarshen shi. Kowane hauji, kowane fanni na ci gaba na jihar Zamfara, in Allah da za a samu ci gaba yadda al'umma suke tunani zuwa gare shi. Saboda haka muna kira ga al'ummar jihar Zamfara a ci gaba da addu'a da fata alheri bisa ga wannan gwamnati da Allah ya ba su, bisa ga wannan gwamnati da suka jajirce ba dare ba rana kuma suka zaɓe ta.
To muna godiya bisa ga lokacin ka da ka ba mu. Masu kallon mu da sauraron mu, a takaicen takaitawa a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Alhaji Kasimu Sani Ƙaura, kuma shantalin Ƙauran Namoda, kuma jigo a jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, kuma babban ma'aikaci a gwamnatin tarayya. Ranka yaɗe, muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka ba mu kuma kan muna wannan sharhi.
Alhamdulillah, ina godiya, Allah ya saka muku alheri, kuma Allah shi kara muku ƙarfin gwiwa bisa ga wannan tafarki da kuka ɗauka na wayar mu da al'umma kai domin isar da saƙonni na al'umma zuwa ga al'umma. So Allah ya saka muku alheri, muna godiya kuma sai mun sake haɗuwa insha Allah.
To wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.